Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. So kamar yadda ku sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin kawo muku wannan sirrin na gyara gashi, gashi yayi kyau, gashi yayi baƙi, gashi ya ƙara yawa, kuma ya daina kakkarewa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin gashi, za ki yi amfani da waɗannan mayukan guda biyu, man tafarnuwa da man zaitun. Wanda in Allah ya yarda in dai kika yi amfani da su, za ki samu waraka a matsalolinki na gashi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. In dai kina fama da matsalolin gashi, in Allah ya yarda za ki samu waraka idan kika yi amfani da wannan haɗin man zaitun da man tafarnuwa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Za ki samu man tafarnuwa kwalba ɗaya, man zaitun kwalba ɗaya, sai ki haɗe su guri guda. Idan kika haɗe su guri guda, su waɗannan mayukan su ne za ki na shafawa a gashinki. In dai kina shafa su a gashinki, to in Allah ya yarda za ki samu waraka a matsalolin gashi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.